Abin da ya sa muka tare hanya bypass ta Gusau saboda yin adalcin da 'yan zarota suke mana. Na farko, an ce idan mun zo mu tsaya a Tsafe mu sai tiket na ₦1,000. Mun tsaya mun sai tiket na ₦1,000, in muka shigo cikin garin Zamfara, 'yan zarota kuma su tare mu su ce wai wannan tiket ɗin bai da amfani, mun yi overload. Mu kuma yanzu a wannan harkar da muke ta tuƙi, in ba a tausaya mana ba ma, ba ga wanda za a tausaya ba. ₦1,300 da ₦30 muke shan mai da 50. Mu yi lodi daga Sokoto, tun daga Kano za mu taso mu taho. Babu inda za mu samu ƙalubale sai mun yi jihar Zamfara. Kowane jami'in tsaro in ya taso cewa zai direba. Kowane jami'in tsaro in ya taso cewa zai direba. Mu ba mu ga bambancin mu da 'yan kidnapping din ba ma cikin daji. Kamar mu ake nema ma.
Yanzu wani kira kake da shi ga
Yanzu mu kiran da muke wa Dauda, ya duba girman Allah, ya duba haƙƙin jama'a da ya ɗauka. Ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa.
'Yan zarota sun zo sun ga isko wani mai mota, sun tare mai hanya, sun riƙe mai sitari ya a cikin kwalbati. To mu muna son shi Dauda, tunda shi ya aza su, muna son dan Allah ya yana ya mana adalci, ya sauke mai su ba. In ba haka nan ba, to za mu zo mu ƙara rufe hanya, ba mu son su.
A jaye muna su gaba ɗaya, ba mu buƙatar ganin su cikin jihar Zamfara. Da mai mashin da mai mota, da an kama ka sai ka ji magana 30,000, 40.
Yanzu wace matsaya kuka cimma kuka buɗe hanya?
Yanzu matsaya da muka kai, DPO ya zo nan gurin ya ce ya ɗau alkawari za su biya mota. PA ɗin Commissioner and Police ya ɗau alkawarin za su biya mota, sun ce mu janye motocinmu, mun janye motocinmu. Saboda haka mun bar su, in sun yi masa sun mana adalci, ruwansu, in ba su yi mana adalci ba, akwai ranar tsayuwa.